Sannan da wannan nake so in ja hankali musamman ga 'yan Shi'a. A yanzu maganan nan da ake yi, Iran ta kacame da 'yan zanga-zanga, kuma a labarai ga duk wanda yake bibiya a yau, gwamnati tana ta kashe mutane 'yan zanga-zanga. 'Yan Shi'a a Najeriya in suka yi wa gwamnatin Najeriya zanga-zanga, ta harbe su ko ta buga musu tear gas, sai su ce azzalumai ne, kuma har wasu musulmi sai su biye musu. Amma ga ƙasarsu da suke tutiya da ita, suna kiranta daular musulunci, a yau tana kashe 'yan zanga-zanga. To ita kuma nata mai sunansa? Ƙa'idar ɗaya ce mi wa
Allah. Wallahi in kana neman mutanen da ba sa tsoron Allah kuma ba sa jin kunyar al'umma, ba sa jin kunyar su faɗo ta magana, na rantsi da Allah idan ka samu wa'annan mutanen ka zo ƙarshe. Idan kana neman mutanen da suka zo domin su ruguza addinin musulunci, domin su ruguza addinin musulunci ba don su gina sa ba, na rantse da Allah idan ka samu wa'annan mutanen ka zo ƙarshe. Wallahi ban taɓa raina wannan malamin ba, duk da ina masa kallon mahaukaci, wawa, dolo, ban taɓa ƙara raina sa ba wallahi sai yau. Ba ka tsoron Allah wallahi. Yanzu dan girman Allah, duk rikicin da ake a cikin 'yan kwanakin nan, duk rikicin da ake a cikin ƙasashenku wanda musulmi ne yake kashe musulmi, musulmi ne yake kashe musulmi, duk baka fito kayi magana ba. Amma saboda tsaban kin Allah, saboda tsaban kin Allah, ka zo kana wata zanga-zanga da yau yau, jiya jiya, shekaran jiya jiya aka fara ta. Zanga-zanga ne ake yi ga waɗanda wuta da wuta ake yi, malam, wuta da wuta ake yi. Duk masu bibiyar labaranmu sun ga yadda muke kawo labarin Syria a cikin 'yan kwanakin nan, wanda ya ku ya ku ne kuke kashe junanku, da wanda Turkiya ta ɗore mai gindi, da wanda ƙasar mamaya ta ɗore mai gindi, da wanda Amerika ta ɗore musu gindi. Yasu yasu ne ake kashe musulmi da musulmi, kuma musulmin da musulmin da ake kashewa ahalin sunna ake kashewa a Syria, ahalin sunna ake kashewa, wanda kisan ya wuce tunanin mai tunani. Kana kallon bidiyo, muna kallo, kana kallo, amma duk baka yi magana ba, ka ja baki kai shiru. Malam, idan ka bar Siriya ka zo nan ƙasar Dubai da ƙasar Saudiya, gashi nan sun haɗu a ƙasar Yemen, sun haɗu a ƙasar Yemen, kowanne da ɓangaren shi, kowa tura ɗan uwansa, kowa tura ɗan uwansa musulmi makami yake yi, kuma kowa yaƙan ɗan uwansa musulmi yake yi, kuma kashewa ake yi, garuruwa ake tayarwa. Amma malam, ko kuma in ce mai gemun ƙarya, ɗan iska, baka fito kayi magana ba. Duk wannan abin da ake cikin satin nan duk baka yi magana ba, sai akan waɗanda zanga-zangar da aka fara shekaran jiya. Zunzurutun hasada da bakin ciki da ƙyashi a ranku, wallahi sai dai ku mutu da bakin cikin Iran. Na rantse da Allah sai dai bakin cikin Iran ya kashe ku. Kuma jamhuriyar musuluncin, ko ka ki Allah ko ka ki ko ka mutu, wallahi sai mun ce Iran jamhuriyar musulunci, saboda a yanzu ba mu da ƙasar da ta wuce mana Iran a fagen addinin musulunci, ba a fagen munafurci ba. Ba mu da ƙasar da ta tsaya wa musulunci, ta tsaya wa al'ummar musulunci, take kara addinin musulunci, wanda ko ba ka yi wa Allah, in aka ce wace ƙasa ce a duniyar nan ta tsaya wa addinin musulunci, dan babar mutum zai ba zai ce, sai dai ce jamhuriyar musulunci. Saboda an je an tasi 'yan zanga-zanga domin su hargitsa ƙasan. Yau ne ake final ɗin zanga-zangar. Idan suka hargitsa ƙasar, su kuma ƙasar American da ƙasar mamaya su kawo hari, shikenan su karɓi ƙasar. Idan suka karɓi ƙasar, shikenan ta fita da wannan sunan da muke kiranta. Amma cikin ikon Allah, duk da zanga-zangar da suke yi, sai da ta kai fagen sun fara kisa, sun fara ƙone-ƙone, ta kai ta kawo ana kama su, kuma duk wanda kaga an kashe da makami a gan shi aka kashe shi. Amma duka duk baka gani ba, ka zo kana cewa ai sun fita zanga-zanga, sun yi kaza, sun yi kaza. Wai ƙasar da wai ya kamata wai ga 'yan zanga-zanga ne suna kashe mutane. To a gidanka Najeriya ma an kashe 'yan zanga-zanga, ka fito ka yi magana? A gidanka Najeriya ma ba ma 'yan zanga-zanga suke ake kashewa ba, 'yan ta'adda ne suke tayar da ƙauyuka, amma dan babarka baka taɓa fitowa ka yi magana ba. Baka taɓa fitowa duk abin da yake faruwa a area Neja, Sokoto, Kebbi, ina da ina, gari ake tayarwa, ake kisa, amma duk baka fito kayi magana ba saboda kin Allah, saboda kun zo ne daman don ku kashe al'ummar ku, ku kashe addinin musulunci, ku yaƙi addinin musulunci. Kun fito ne don wannan, kun zo saboda zunzurutun rashin imani, kun zo kuna magana akan wata ƙasa. Wanda duk wanda yake bibiyar ƙasar Iran ya tabbatar da cewa ƙasashe ne suke sa mata ido, ba don komai ba saboda ta tsaya wa addinin musuluncin, ta tsaya wa kanta, ta bata kama kowa ba, ba abin da ta kama in banda Alkur'ani, in banda ayar Allah, in banda komai. Yau ta zama gagarbadau, ta zama gagarbadau a duniyar musulunci. Babu ƙasar da zaka kira a ɗaga a duniyar nan a yanzu, a duniyar musulunci, a ce ta ƙera maka bom ko ta ƙera maka bindiga ko kuma ta ƙera maka wani abin da ya gagari duniya, ko baka Allah zaka ce jamhuriyar musulunci ce.
Duk da irin ka'idodi da take bi, duk da irin bata mata sunan da kuke yi, yau sai gashi a cikin ikon Allah, ta inda za ku san cewa sai dai ku mutu da bakin cikin Iran. Wallahi sai dai ku mutu. Na rantse Allah sai dai ku mutu. Kuma ta yi nisan da kuna kallanta sai ta zama daular ta ma zama. Ka zo kana magana akan zanga-zanga, baka yi magana akan waɗanda suke tura ƴan uwansu makamai ba, musulmai suna yaƙa ƴan uwansu musulmai, duk baka yi magana ba. Baka je ka yi magana akan waccan ƙasar ta Jolani ba, wanda ga su nan ya su ya su ne bayan sun karɓi ƙasar, yanzu gashi an farra a tsakaninsu, kisan juna kawai ake, ana tare da garuruwa, amma duk baka yi magana ba. Ka zo kana magana Iran. Allah ya tsine muku albarka. Wallahi sai dai ku mutu da bakin cikin Iran. Ya kamata, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wa'annan mutanen ba wai, wallahi azim ba malamai ba ne. Wallahi azim yan kwangila ne. Wallahi azim ba sun zo ba ne dan ba wai sun gaji annabi ba ne. Wallahi sun zo ne dan su ruguje annabi. Na rantse da Allah, sun zo ne dan su ruguje fiyayyen halitta, su ruguje addinin musuluncin, su ruguje addinin musulunci. Yau kuru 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 hasada ku da bakin cikin ku ya fito, hasada ku da bakin cikin ku ya fito saboda zanga zanga. Ga waɗanda suka riƙe makamai, ga waɗanda sama da shekara da shekaru suna yaƙi, ga inda kake gani nan gashi nan sun zo sun haɗu tsakaninsu, sun sasarwa waɗansu, kisa ake. Duk baka fito kayi magana ba, duk baka fito kayi magana ba, saboda ita wannan tana ranku, kun rasa yanda za ku yi da ita. Wallahi sai dai ku mutu. Na rantse da Allah, da bakin cikin ta za ku mutu. Na rantse da Allah, kuma wallahi sai ta kai ku ƙasa, sai ta kai ku ƙasa wallahi. ‘Ya'yan tsinannu kawai, ‘ya'yan wulaƙantattu. Allah ci gaba da tona muku asiri, mu ci gaba da bayyana, ku ci gaba da fito mana a haƙiƙaninku, mu ko mu ci gaba da duna duniya a haƙiƙaninku. Ai mun san malaman na gaskiya, mun san marasa gaskiya. Wato jama'a, jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, Allah ne yake mata yaƙi, ba wai su da kansu suke wa kansu yaƙi ba. Allah ne da kanshi yake musu yaƙi. Idan kana musu magana ta, ka tsaya ka saurare ni ka ji. Ƙasar Iran, duk wanda ya ga zanga-zangar da ake da suke yi, an tabbatar da cewa ƙirƙirarra ce, saboda ana so a cimma wani gaci ne domin a hare ta. To waɗanda suka ƙirƙira mata zanga-zanga ita ce ƙasar American da ƙasar mamaya. To su ma a yanzu haka Allah ya riga ya ƙirƙira musu zanga-zangar a cikin ƙasarsu. A yanzu haka magana nake maka, a ƙasar Isra'ila a yau, a cikin ƙasar mamaya, an kashe sama da mutum 200 masu zanga-zanga. Mutum 200. Shekaran jiya mai bas ne ya yi ki ya bi kan 'yan zanga-zanga saboda sun fito suna ƙin jinin abin da shugaban ƙasarsu yake yi. Ya yi ki mai bas sai da ya kashe sama da mutum 60 a lokaci ɗaya. Jama'a, kun san irin zanga-zangar da ake yi a American a yau kuma? Duk dai dalilin zanga-zangar, duk dai dalilin irin abubuwan da ƙasar America take yi a yau ɗin nan, Allah kaɗai ya san irin mutanen da aka kama a cikin American waɗanda suka fito zanga-zanga, wanda polisawa da sojoji suke dukansu, nan ma an yi kisa. Kuma wallahi ga baki ɗaya Allah ne ya ruguza musu target ɗinsu. An so yau Juma'a ɗin nan, abin da suka faɗa, yau ne rana ta ƙarshe wanda suke niyyar cewa za su hargitsa jamhuriyar musulunci, sannan kuma su kai mata hari, sannan su hamɓarar da gwamnatin. Kuma za su yi amfani da 'yan zanga-zangar da suka ba su bindigogi ne su tayar da hargitsi, sannan su kai wannan hare-haren. Cikin ikon Allah aka daƙile zanga-zangar. Waɗanda suka ciro da bindigogi suka dinga ƙona masallatai a cikin jamhuriyar musulunci, duk an kama su, an kashe saura, duk an kama su. 'Yan zanga-zanga ne zai je ya samu masallaci ya ƙona, ya samu wajajen ibada da wajen ziyara ya biya ƙona, ya je ya samu shagunan mutane ya dinga ƙonawa, ya samu ma'aikata ya dinga harbin su, yana ƙona motocinsu. Ko a duniyar kafirci, ba a duniyar musulunci ba, duk wanda ya zo kashe ka mai irin wannan, ko a Najeriya an yi irin wannan zanga-zangar kuma an kama an kashe, an kama an kashe. Amma da yake Allah ba a zalimin bawansa ba ne, sun kirkira musu zanga-zangar, sai gashi yau an yi zanga-zangar ta linka ta Iran din, ta linka ta jamhuriyar musulunci din. Zanga-zangar da aka yi American a yau ta linka ta Iran. Zanga-zangar da aka yi a cikin Tel Aviv a yau a ƙasar mamaya ta linka ta Iran din. Kuma wallahi ba wanda ya kirkira musu, Allah ne ya kirkira da kansa. A yanzu haka sun rasa yadda za su yi, sun rasa yadda za su yi. Saboda haka wallahi sai dai ku mutu. Wallahi ita din kafin Allah ce, ita ɗin jigo ce a addinin musulunci, ko ku ƙi ko ku so, sai dai ku mutu. Ita ɗin ita kaɗai ce wacce za a kalla a ce ita ce wata katanga wadda duk duniyar musulunci da ita ake ji. Wallahi ta kaɗai ce. Wallahi sai dai ku mutu. In ban da ita, ni dai ban ga wata ƙasa ba, ban ganta ba a duniyar nan wadda ta tsaya wa musulunci, ta tsaya wa kai, ta tsaya wa ma waɗanda ake zalunta, ba ma musulman ba. Amma saboda zunzurutun kin Allah, saboda zunzurutu kai Allah.